Sai abu na gaba da nake so zan yi magana akai shine magana akan Dauda Kahutu Rarara da aka tura su zuwa India. Abin da yasa nake so ne magana akai shine abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, ba wai dalilin da yasa aka tura Dauda ba, ba kuma zan yi magana akan shi Dauda din a karan kansa ba, ba kuma zan yi magana akan ko an tura ɗan arewa guda nawa ko ba tura ba. A'a, zan yi magana ne kan waɗansu mutane da suke yin wani zance na cewa a arewa an rasa wanda za a ɗauka, sai aka ɗauki Dauda Kahutu wanda bai yi karatu ba. To kurin ni akan maganar karatun ne zan yi magana. Na farko, ko shakka babu, ni a wajena Dauda ya yi karatu. Ni a iya fahimta ta, kurin Dauda ya yi karatu, kuma zan ba da misali, ko in ce zan kawo hujjata, domin ba wanda yake musun cewa Dauda ya yi karatun addini, ko in ce Dauda ya yi karatun allo. Kowa ya yarda da wannan. To mu har gobe abin da dama muke yin rikici da shi, ko abin da kai muke son a yi mana adalci a kai, musamman mu 'yan arewacin Najeriya, shine karatun Arabiya lallai a sa shi cikin tsari na kundin tsarin mulkin Najeriya, ta yadda dukkanin mutumin da yake da hadda tun daga kan ta izu 1 zuwa izu 60, tun daga kan iya Larabci zuwa kan haɗa baƙaƙe, ya zama da cewa ana musu kallon a waɗanda sun yi karatu. Domin ban manta ba, akwai cikin 'yan majalisunmu, ko in ce har da wasu daga cikin sanatoci, da ba su da yawa, waɗanda sun ta ƙoƙari wajen su ga sun yi ƙoƙarin an shigar da irin waɗannan karatuttukan namu da muke yi na addini, shi ma a yadda a Najeriyance karatu ne. Saboda haka waɗanda suke cewa Dauda bai yi karatu ba, na raba su gida biyu. Na farko, idan 'yan boko ne, to sun faɗi wannan a matsayin hassada, bai yi karatu irin nasu na boko ba, tunda shi karatun allo ya karatun addini ya, saboda haka nasa ba karatu bane ba. Idan kuma ba 'yan boko bane, a'a, 'yan uwansa ne waɗanda su ma suka yi karatun addini, karatun allo irin nasa, to kaga ta tabbata su ba su san kimar abin da suka karanta ba. Domin yanzu a Najeriya da in aka ce in ana maganan karatu, da wanda ya karatun Arabiya da wanda ya je karatun boko, kusan dukka kusan abu ɗaya, kusan gaba ɗaya, kusan kansu ɗaya. Domin yawanci majority waɗanda suka je suka yi karatun boko, magana ake fata kurin ka je kai karatun boko kurin a ji turancinka, shikenan. Har yanzu 'yan bokon ba su iya kera mana mota ba, ba su iya kera mana biro ko reza, kai ko tufit 'yan bokon na har yanzu ba sa yi. Duk wani ɗan boko da kaga yayi ƙoƙari yana kera wani abu, to bayan ba a bokon bane yawanci suka koya, daga baya ne suke koya a wasu guraren. Sai kaga mutum ya zo wataƙila ya iya kera wani abu ko ya iya yin wani abu daban. Amma yawanci duk karatun bokon da ake a Najeriya, yawanci karatu ne na taya Turawa aiki, karatu ne na ka iya turanci, magana ta riga ta kare. Wani ma bai iya turancin ba. To in dai haka ne kuwa, ni ban ga dalilin da zai sa dan an tura Dauda a ce wai bai yi karatu ba. Dauda ya yi karatu, ni tabbas ya karatu. Domin ko Malam Isa Aliyu Pantami, akwai lokacin da na je na magana akan cewa zalunci ne a ce duka waɗanda suka sha wahala wajen yin karatun addini, suka haddace Qur'ani, suka san Larabci, a mai da su baya, ɗauke su a matsayin waɗanda ba su yi karatu ba, sai a ɗauko waɗanda kurin suka iya turanci ko suka karatun boko, su kaɗai ne suka karatu. Na sha ji wasu daga cikin malaman suna cewa wannan zalunci ne, kuma ni ma akan haka nake, dan wannan ba daidai bane ba. Dan babu yadda za a yi kurum dan wani ya je ya koyi turanci shi kaɗai ne ya karatu, dan wani ya je, dan ni na sani Dauda da ya kware a turanci, babu wanda zai kalle shi ya ce bai karatu ba. To ko mu a gurin mu, tunda har ya taɓa zuwa makarantar allo ya karatun allo, wallahi mu a gurin mu yayi karatu miliyan bisa miliyan, balma mu a gurin mu wannan karatun ya fi na boko. Domin boko muna yin sa ne dan lalura, da ba dan haka ba da ba mu yi shi ba. Da ƙasar mu in baka karatun boko ba za ka iya samun aiki, waɗansu abubuwan kuma za su iya yiwuwa. Da da yawa ma mutanen mu ma da ba su tsaya sun ɓata lokacin su sun yi bokon ba, da kurin suka iya karatun Arabiya ka haddace Qur'anin ka, ko ka haddace abin da ka sani na Qur'ani, ka dan iya dan Larabcin ka, kurin ka tafi ka je a baka aiki ka wuce. Domin karatun dama ana yin sa ne dan a nemi aiki, ba wani abu ake da shi ba. Amma shi na addini, ka san addinin ka, kuma sannan ka san yadda zaka zauna da mutane yanda ka yi shi da kyau. Saboda haka wannan maganar da mutane suke, lallai magana ce ta kuna son ku mayar da arewa baya lokacin da ake so mu farfado da duk abin da muke da shi ko ya yake. Saboda haka muna da tarin mutane waɗanda suka yi karatu irin na Rara, waɗanda suke kuma mu a gurin mu ci gaba ne mu 'yan arewa, a ce waɗanda ko da ko karatun addini suka yi, za a ɗauko su a makala su a gwamnatance, a tura su a yi wannan. Mu kan mu wannan an mana daidai, ba a yi mana wani laifi ba, kuma muna godiya da abin da aka yi mana na tura shi. Ba wani laifi da aka yi mana, domin can din ma da za a je dama ba fa wani abu za a koyo ba. Kuma in ma wani abu za a koyo, to ai dama ya kamata dama a kai waɗanda ba su iya ba su koyo su dawo. Haka ya kamata a yi.
Amma in ka tura ƙwararre gurin da za a yi koyo, to me amfanin zuwansa? Saboda haka in ma ba su iya ba, wanda aka tura din oho. Maganar kuma waɗansu da suke cewa wayayen arewa gabaki ɗaya an tura mutum ɗaya ne kawai aka tura, sauran duk 'yan kudu ne. An daɗe ma ba a tura 'yan kudun duka ba. Mu kan a Najeriya kan yanzu ai ba a yanzu in ka tsaya ka za ka ɓata lokacin ka a matsayin ka na ɗan arewa, ka ce guri kaza an maka tribalism, guri kaza an maka kaza, ai ba za ka iya irga adadin guraren da a yanzu daga hawan Tinubu zuwa yanzu aka nuna wa 'yan arewa iyakarsu ba. Ba ka iya nuna wa, ba ka iya irga guraren. Saboda haka mu wannan tukunna ya kamata ma mu ajiye wannan maganar tukunna, ba ita muke ba. Amma dai akan maganar tura Rara dangane da a ce wai bai karatu ba, Rara ya yi karatu don ya karatun addini. In kuma kana ganin kai ka isa ka ce bai karatun addini ba, fitowa bai karatu ba kai saboda na addini ya fitowa za ka yi karar a media ka ce tun da karatun addini ya yi, karatun allo ya yi, ƙarya ne, ba karatu ba ne. Kaga sai mu gane cewa waye kai, sai mu zo mu buga da kai. Karatun naka na bokon da kake takama da shi ma mu zo mu baje shi, ya zama jahilci ne ba karatun ba ne wa ƙarshe ka san haka. Saboda haka mu an mana daidai kuma an kyauta, kuma ba wani laifi da aka mana da aka yi wannan. Saboda haka ba mu adawa da tura shi da aka yi. Saboda haka da fatan Allah subhanahu wataala, in dai abin da za su je a can din zai wa Najeriya amfani, Allah ya sa su zo mana da shi. In ku ba zai wa Najeriya amfani ba, tun daga can ma Allah kare kawo abin, Allah ya tsaye da abin iya can ya ƙara gaba.